To amma albishirinka, mu a wannan fagen sai mu ce El Rufa'i ya fi ka imani. El Rufa'i ya fi Pantami imani. Kai, Muslim Muslim ma sun fi Pantami imani a zahiri fa. Amma abin da ya ɓuya Allah ya bar kansa ne. Mu zahiri kun san dalilin da yasa ne wannan magana. El Rufa'i lokacin da ya fito takara, arnan Kaduna suka ga cewa kaman ba zai ci ba sai in ya nemi yardansu. Ya ce ba zai nemi yardansu ba, ba neman yardansu. Ƙuri'a su ma ya ce baya so. Ya ɗauko musulma, tare cewa ka tsaye da musulman ma kuskure ne a musulunci ka tsaye da ta a matsayin deputy. Amma dai nan ba shi muke magana ba, shi ne topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu bai nemi yardar da su ba. To kai ya kake ne maka yardar da 'yan ɗariƙu, 'yan bidi'a? Baka yadda Allah shi, baka yadda qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, bi yadika kai innaka ala kulli shay. Baka yadda da wannan ayan ba, Allah shi ke ba da mulki? Baka yadda ba. Ga Muslim Muslim ba su yadda suka yadda da kiristocin ƙasar nan ba, suka fitar da musulmi da musulmi, ba su nemi goyon bayan su ba, suka yi banza da ƙuri'arsu kuma suka zo ce. Amma kai Pantami yanzu kai da dan kana son takarar gwamna kake neman yadda 'yan ɗari kusura su jarima. Allah, El Rufa'i ya fi ka imani, Muslim sun fi ka imani. Bari ka gama abun naka kuma ka zo baka ci ba, mu ga ya da ka yi. Wallahi cutan son duniya da cutan mulki ba karamar cuta ba ne son mulki. Duk wanda aka jarrabe shi da cutan son duniya da cutan son mulki, wallahi da wuya kai labari. Don fitintunu ne manya-manya. Allah kar ka jarrabe mu da su. Duk wanda aka jarrabe shi da wannan, wallahi ba kasafai yake kaiwa ba. Kai sai ya samu mulkin ma kuma ya samu jarrabawa a ciki. To abin da dan wannan bawa Allah ya samu kina ya samu jarrabawa, tunda na ga wanda a wasu yake mata kuskurima. Ko da ke dama mutane ba su wance shi ba ne lokacin tun yana nan Bauchi ne magana ce hasada ne, hasada ne. Ta bayyana ko bata bayyana ba ne? Yanzu hasada ce. Carbi, carbi. To yanzu akwai abubuwa kaman guda 10 wadda na lissafo, wadda duk wani wadda ahli sunna ne kuma ya fahimci wannan matsalar, to zai kyamaci carbi. Amma da ka iya samun ahli sunna ne kila bai fahimta ba, kamar yadda maulidi waɗansu ba su ɗauke shi a matsayin wani hatsari ko barazana ga musulunci ba. Amma ni da na fahimci maulidi, wallahi na fahimci maulidi barazana ne ma shari'ar musulunci, domin da sunansa ake batar da al'umma, da sunansa ake karya shari'a, da sunansa ake wulakanta manzon Allah. Amma akwai malaman da Allah suna ba su wanci wannan hatsarin ba, sai za suke bashi sassauci, sai za suke bashi sassauci. To carbi, wallahi in ka fahimci yadda carbi yake da waɗannan abubuwa guda 10 da dan ƙirga su, wallahi da ka kyamaci carbi in dai ka fahimta. An baka fahimta ba kuma yana yau baka uzuri. Ga sunan, bari ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, carbi ya zama shi'ar ne na ahlul bid'a, symbol, symbol. Carbi wata
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ma'aikata da 'yan kasuwa, manya maza da mata, a yanzu lokaci baya hana neman kuɗi da ilimi. In dai ana iya hawa online, ana iya tara duniya da kuma tara guzurin tafiya lahira. Ku yi himma ku jefa kanku cikin Alfauzan Online Islamiyya, makarantar da za ku koyi Alkur'ani don yi muku ceto gobe kiyama, a sami ilimin hadisin iya zaman addini, ga tauhidi don gudun shirka, kuma ku koyi fikihu don cika ibada. Ku tuntuɓi Alfauzan ta waɗannan lambobi don ƙarin bayani game da rajista. Ilimi dai baya kaɗan bare masu neman farawa. Nan ne gidan tarawa.
Tariqatun fid dunya, a tariqatun fid dini, wata hanya a addini.
A baya ne fa, a baya ne wannan, ba wurin ba ne.
Wanda aka kago.
Ba a baya ba ne. A baya ne.
Ba ta faru A baya ba, yanzu mutum ya fara.
Yawwa, yawwa, to riƙe haka kashe.
Wannan jahilci ne, wanda ya faɗi wannan ya bada adireshin cewa shi jahili ne, bai ma sa abin da ke.
A ka sake mai da shi daga farko, farkon magana, farkon magana, farkon magana tasa.
Yawwa, to shi.
Microphone ba biɗa bane, mota ba biɗa bane, jirgin sama ba biɗa bane, microphone ba biɗa bane, mota ba biɗa bane, malum malum babbar riga ba biɗa bane ba. Wannan jahilci ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya bada adireshin sa cewa shi jahili ne. Bai ma san abin da ke. Ko jahili ko mai san rai, ko yana so ya bada sawu ya shiga cikin abin nan ya fice, ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su kabara suna tsammanin abin kirki yayi. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. San bai me suke. Dai idan kana so ka
To kun ji abin da yake cewa? Ya ce malamin da zai ce jirgin sama ai ba biɗa ba ne, mota ba biɗa ba ne, malum malum ba biɗa ba ne sa, ya ce wannan yana nuna adireshin cewa shi jahili ne, bai fahimci addini ba. Yana so ya fake jahilai kuma su masa kabbara ba su gano shi ba. To irin waɗannan abin da suke kenan. Ba kirfan ai ba biɗa ba ne, halal ne hawa jirgin sama, mota. To dama ya rasu zama biɗa waɗannan da addini ne? Wata cewa hawa mota addini ne ko shiga jirgin sama? To abin da waɗannan malaman suke kenan kuma da sunan sunna. Abu biɗa ba sai abin da yake abu ne wanda yake kama da addini aka kuma ɗauke shi addini, ko manzo Allah bai yi ba, bai ce shine biɗa. To mota ba ta ma kama da addini, jirgin sama bai kama da addini, malum malum babban riga ba ta kama da addini. To me ya alaka sa da addini kuma bala ɗauke shi biɗa? Haka waɗannan malamai su suke wahalar da mutane, suna rasu jarima. Me suke faɗa? Shi ma abin da ya faɗa kenan. Da ya zo ya ce, "Ah, to kuna ce muna biɗa, muna biɗa, to ba kuna hawa jirgin sama kuna zuwa Makka ba? Manzo Allah ya hawa jirgin sama ne?" Sai ya ruɗe jahilai suka dinga kabbara, kamar da shi ma wannan yayi haka. Duk salon ɗaya ne. Ba ni wayan sa muku wannan abin da yake cewa da yaron nan ya faɗa ya faru a nan Bauchi shine kamar shekaru 10 da suka wuce ko ma sama da haka, wani malami ya zo daga Kano, sai aka tambaye shi game da carbi. Ya dinga, kun san dama abin da suke yi, lafo dauran, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, yana ta kawo maganganun malamai. Ka san ai duk mai son zuciya sai je fake da maganganun malamai, bai isa direct ya ce maka manzon Allah ba. Dama in malami yana so ya sa shi fa, to maganar malamai ke kawowa. Malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, ƙarshe ce to ina tare da malam wani. Tare da malam wani fa da ya ce yana tare shi ɗin fa babu hujja. A ya dace da son zuciyarsa ne, ya dace da abin da yake so ya kare, ya dace da abin da yake so ya gamsar da sauran mutane, sai ce ya ɗauka. Amma tsakani da Allah wannan magana ka samu babu hujja. To wannan malami da ya zo ta sai ce da waye mai wannan wayan ne kane, waye mai wayan nan? Kuna fa disturbing ɗinmu. Ƙarshenta da ya gama lafo ɗinsa, kurɗe-kurɗensa, sai ce riƙe carbi halal ne, ya halatta ka riƙe carbi kai tasbihi da shi. Allah da ikonsa sai aka samu jahilai, don jahilai ne, sai suka koma suka riƙe carbinsu. Har wani ma izgili yake mana, ya taɓa zama almajirin wannan da'awan, ya ce a da kawai Malam Idrisu ya sa mun yi jifa da carbinmu, to yanzu malam wani Allah saka masa mun dawo da kayanmu. A lokacin sai Allah ya kama wannan malamin, sai ce shi ba ya riƙe carbi. Ya ce a ta yanzu kai jahili da ka ɗauki maganansa, idan riƙe carbi abin kirki ne, me yasa bai riƙewa? Me yasa za ka kwaɗaitar da ni da abin da kai baka yarda da shi ba baka yi? Shi kaga wannan akwai cin amanan ilimi. Da yawa suka dinga dawo da carbinsu. To wannan yanzu ce abin da Pantami ya yi, bari ku ji abin da wasu ɗalibai guda biyu suka yi a Kano, shi yasa dan saka muku ji, ba da ka ba saka, bari ku ji shi. A Kano yake, bari ku ji shi. Maganganun sa suna da tsayi, har ma ya ce Pantami ya faɗa jarrabawa. Da ku ji, bari ku ji shi.
Mu dai jama'a, da fatan an wuni lafiya. A gurguje, wallahi wani abu ne daga mu. Jiya muna zaune a nan Kano, sai wasu mutane biyu suka zo, na ji suna taɗi da abokinsa cewa Ahlus sunna ne, dan sun fito daga masallaci, cewa da mun daina riƙe carbi saboda wa'azin malaman sunna. To amma yanzu wani malami, professor kenan, Isa Pantami, ya yi fatawa. Na rantse da Allah sai gashi daga mutanen da carbi a hannayensu sun riƙe, ko kuma sun ɗauke shi a matsayin addini. Abin da ya ɗaga mu hankali. To na farko ni dai wallahi tallahi ni ba malami bane, ba raddi zan yi ba Isa, ban kai ba, amma malamai sun masa wanda suka cancanta su masa. Wallahi tallahi mutumin nan yana bani tausayi.
Duk wani mai hankali ya kamata a ce ya ji tausayin mutum. Ya samu jarrabawa kuma ya faɗi, ya kasa cin jarrabawa. Wallahi ya samu jarrabawa kuma ya faɗi bai ci ba. A ce kana Ahlus sunna wanda kake da'awa akan abubuwan sunna, amma yanzu saboda neman duniya, me kake nema ne a duniya? Me kake nema? Mutane nawa ne ka sa suka dawo daga rakiyar abubuwa da suka daina yi na bid'a? Kwanaki kace carbin nan ba bid'a ba ne, mutane suka riƙa riƙewa, abun ya lafa. Yanzu kuma ka zo ka sake yin wannan magana, ba ka tunanin miliyoyin mutane za ka batar? Wallahi tallahi kana ba da tausayi, Professor, kana ba da tausayi. Na rantse da Allah, akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi nake tunawa kan mutum, abun yana ba ni tsoro. Shi yasa kullum kamar yadda malamin da ke ta addu'a, dakta yake ta addu'a kullum shi bur, wallahi kana fara zuga dakta zai dakatar da kai. Ya ce Allah ya tabbatar da mu a kai. Saboda ƙarshen ƙarshen shi ne, ya za a ce ka taso kana wa'azi kana da'awan sunna, a ce ƙarshe saboda neman duniya ka zo kana jefa yan bidi'a, ka zo kana warware fatoyin da kai, kana ce zafin kai ne. To wannan kalma ta zafin kai da kake, wallahi wallahi ba zai tsaya ga matasan da kake zargin su yayin zafin kai ba. Zai koma ne can ƙwalolo wanda ya hana wannan bid'a. Saboda me? Ai ba sai ya fito ba, sai lalle manzo Allah ya fito ya ce bid'a ba kyau, a carbi ba kyau, a'a DJ ba kyau, wane ne? Manzo Allah bai da wannan lokacin da zai lissafa duk wannan jahilcin abubuwan hayaniya ya ce wa ba kyau. Amma in ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum bi muhdathatil umur, annabi ya hore mu ga duk wani abubuwan da za a kirkiro, fa inna muhdathatin bid'a, fa inna bid'atin dalala. To wannan an kare maka komai, ba a buƙata ya zo a ce wai wane wane wannan kaza bid'a ne, na ran manzo Allah da wuce. Duk sabbai ba wannan ba su ma san shi ba. Yahudawa ne arna suka fare, kuma har yau arna suna riƙe shi. Saboda haka gaskiyar magana, na rantse da Allah kana buƙatar addu'a, kana buƙatar addu'a. Ni dai on my own, wallahi kana ban tausayi. Ce saboda neman duniya, menene za a baka a duniya dan Allah? Ka girma, ka fi shekara 50. Yanzu duniyar nan mutuwa ake, yara da manya da matasa mutuwa suke, amma kai daga shekara 50, gwamnan banza, gwamnan wofi, menene ya kai maka lahirar ka? A ce kana warware fatoyin da kai shekaru aru aru. Wallahi tallahi a lokacin aboci kana daga cikin malaman da jama'a suka rubuta kyakkyawan zato. Lokacin da dakta ya fara magana akan ka aboci, muna yara, na rantse da Allah da yawan ikonsa, dakta duk abin da ya faɗa da yawa lokacin mutane za su zo suna ta maganganu suna ta, wallahi tallahi daga baya a nitse wallahi sai abubuwa su fara tabbata ɗaya bayan ɗaya. Ba je ko ina ba, Allah ya nuna kai waye akan gwamna Isa Yuguda. Kai tun akan gwamna Isa Yuguda ka gama duk zubar da mutunci kafin yan Bauchi. Sannan kuma yanzu ka fata ci gaba, ka tafi Abuja, ka zo kana warware abubuwa na sunna. Wallahi tallahi malamai ba su damu wajen kana da a ce wallahi abubuwan siyasa da kake yi, dakta wallahi ba zai taɓa yin magana a kanka ba. Amma da ka fake da addini, wannan abin ya ƙona mana rai. Na rantse da Allah je sai na musu kuka da na ga mutanen nan su biyu wai su riƙe carbi suna da'awar wai da sun daina rikewa, amma yanzu wane wane ya ce su riƙe. Inna lillahi.
To wannan ne abin da ya faru a nan Bauchi. A taƙaice maganin yaron suna da yawa. Shi ya faru a Bauchi lokacin da muka yi ta nasiya cin a koma ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a koma a riƙe da hannu. Kawai sai wannan malami kwatsam kamar jarraba ya zo Bauchi, ya tafi Gwallaga, kawai sai aka masa tambaya ga carbi, ya dinga kwane-kwane, ya kawo maganan wane, duk har ya gama bai kawo maganan manzo Allah ko ɗaya kai ba. Amma duk da haka ya dasa mutane suka riƙe carbinsu. Ta me amfanin wannan dan Allah? Dan Allah, ci gaba ne ko ci baya ne mutum ya je na abu na manzo Allah ya dawo ya rungumi wanda ba na manzon Allah ba? Ci baya ne. Sai za kullum malamin sunna yana tattalin mutane ne, yana kiransu su yi abin da manzon Allah ya yi, su nisanci duk wani abin da wani ko da yana da kyau a ra'ayinka, a ganinka. Ta zo wani abin da malaman suke kenan, kwaskwarima kwaskwarima. Allah ya sauwaka. Bari mu je abubuwa ne wanda irga uku, ɗaya, biyu, uku. Muka ce carbi ya zama addini a wajen jahilai, shine na uku ko? To ga na huɗu.
Carbi ya zama abin da ake bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a wannan zamani. Carbi ya zama alaman da ake bambance tsakanin musulmi da ba musulmi ba, musamman Kirista. Kirista in ya ga ka riƙe carbi ya ɗauko menene cross ya saka. Dala a zamanin manzon Allah, a zamanin sahabbai, da carbi ake gane musulmi da tsakanin ba musulmi ba? Da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da kuma sallah, ba da biɗa ba. Allah, yanzu carbi ya zama wai in kaga mutum ya sa carbi ko a motarsa, ko a wuyansa, ko a kunnensa, ko a hannunsa, ko a kirjinsa, to yana nuna kaushi musulmi ne. A'udhu billah. A'udhu, wannan kawai bai sa ka kyamaci carbi ba, tunda ba shine alama zamanin manzo Allah, ba shine alama ba, ƙirƙira aka yi. Na nawa kenan? Na nawa? Na biyar, manzo Allah ya yi umarni da a saba ma waɗanda ba musulmi ba. Haka ne ko baka ba ne? Khaliful Yahuda, khaliful menene majusa, duk wanda ya ce ku saba musu. Dala riƙe carbi saba musu ne? Koyi ne da su. Kuma man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Ko manzo Allah sai da ya faɗa ce za ku yi koyi da waɗanda suke gabaninku. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, Yahudu wannan Nasara? Ya ce manhum. Sahabbai suka ce wanda mi koyi da suna Kirista da Yahuda, ce in ba su ba su waye? Har ma maza ce da za su shiga ramin da mu kuma sai kun shiga da tsananin biyayya. Carbi yana nuna maka haka, maulidi yana nuna maka haka, koyi ne da su, koyi ne da su. To wannan kawai ya isa ka kyamaci carbi in ka fahimci yadda aka ɗauke shi. Na nawa kenan? Na shida, ana kashe kuɗi a aikin banza a wajen sayan carbi. Kun san miliyoyin da ake kashe akan carbi? Kai ta kai mu alhazanmu da in suka je Makka, babban guzurinsu carbi. Aikin banza. China ba ake zuwa ke wannan ƙwayakin banzan sai a turo Makka. Amma a China suke yi, kafirai arna majusa su suke yi carbi, sai a turo muku kuma ku yi ta saya. Kuna ƙarfafa addininsu na Buda, kuma suna samun tattalin arziki a wurinku. In kaga kayan carbi a Makka da daga China yake, ana kashe kuɗi a banza. Carbi wannan bai saka kyamaci carbi ba, kar ka saya. Wanda ya baka ma ka mayar masa. Carbi yana hana mutum halarto da abin da yake yi. Mai yiwa ba da ka fahimta ba, bari mai mai carbi yana hana maka halarto da abin da ya kamata ka halarto da shi. Ko ya gane wannan magana? Kun ga masu jan carbi? Carbi akan sa masa alama. In aka ƙirga 33 sai a sa alama, 33 sai a sa alama, 33, ba 99 ba kenan? To wannan alaman da aka yi sai ta sa mai shi kawai ja yake yi, yana ja, yana ja, daga ya zo wajen wannan alama din sai ya canja. Idan yana subhanallah subhanallah, in ya zo wajen wannan alama sai ya canja, alhamdulillah alhamdulillah sai ya canja. In ya gama alhamdulillah alhamdulillah 33, in ya zo ya kama Allahu akbar Allahu, in ya gama sai ya canja. Zuciyarsa ba ta kan tasbihin da yake, amma inda ya tsune kana kirda don kar ka manta, kana kirda don mene? Kar ka manta abin da ni da hannu, sai halarto maka tasbihin da kake subhanallahi din yana zuciyarka. An fahimci wani ko? Duk malamai sun yi wannan bayani. Saboda haka nan masu shan jarbi yawanci hankalinsu bai kan tasbihin, abin da ke kansu menene? Kidanyawa. Allah sauwaka, Allah sauwaka. Yawwa. Babban sharrin carbi, babban sharrin carbi da ya kamata duk wani musulmi ya nisanci carbi shine carbi ya kawo da sunnan annabi. Sai sa Abdullahi Mas'ud da ya gansu a masallaci ya yaga ya jefe su, ya ce ku fita waje yan bid'a. Ya tsinka ya jefe su da shi, ya ce ku fita, kun zo da sabon abu addini. Saboda ya san Abdullahi Mas'ud yake cewa wata bid'a ba ta taɓa zuwa ba face ta kawo da sunna. Duk inda biɗa ta samu guri ta zauna, to akwai biɗa ta cira ta jifa da ita ta mai gurin. To carbi ya cicciri, ya ciccibo sunnan manzon Allah ya jefar da ita. Me sunnan manzon Allah?
Yi da hannu.